Ga wata muhimmiyar sanarwa, mai sauraro, ga masu buƙatan wato a ɗaura vocal ɗinsu a wannan tasha tamu mai albarka ta Nijar 247, ga namba nan mun ije muku a saman wannan bidiyo. Za ka iya turo mana wato vocal ɗinka da kake so a ɗaura maka a wannan tasha domin ɗimbin al'umma su ji shawarwarinka da kuma ra'ayinka akan abin da yake faruwa wato tsakanin Nijar da kuma Najeriya. Ga namban waya nan mun ije maka a sama, sai ka turo mana vocal ta WhatsApp. Sannan wannan vocal ya kasance daga minti 7, 8 zuwa minti 10. Sannan banda zagi, banda kuma cin mutunci a cikin wannan vocal da za ka yi. Mun gode, ga namban nan a sama.
Na ji wasu 'yan jarida suna ba da labari, in suna ba da labari sai su ce zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum. Wane ne wanda ya ce muku Bazoum zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ne? Wane ne ya zaɓe shi? Ko yanzu aka ce ɗan jarida ya dafa Ƙur'ani Bazoum zaɓen shi aka yi, ku yarda ku dafa? Ha? In za ku ba da labari ku riƙa yin adalci cikin shi. Ku kanku kun san Bazoum Faransa ce ta ɗora shi, ba zaɓen shi ba ne aka yi. Ko? Bazoum a lokacin da yake kamfe akwai inda aka ori jifarsu. Ko? Kuma irin badakala maganganu wanda ya ori, to wane ne wanda zai zaɓen shi? Agadas mun ga inda ake kai mata cikin, ake ɗaukan mata ana cika mota da su, ana shiga wasu makarantu da su, ana ba mata kuɗi suna jefa ƙuri'a. Kai an ba ka kuɗi yau ba ka da dala, gobe ba ka da dala, an je an baka jaka 5 a ce ka jefa ƙuri'a, don me ba za ka jefa ba? Saboda haka Bazoum 'yan jihar Agadas ma sayan su ne gabaki ɗayansu sayan su ne. Ko? Tunda akwai wanda ya ce in dai kuɗi na yin mulki, Bazoum sai ya hau mulki. In dai kuɗi na sa a yi mulki, Bazoum sai ya hau mulki. Kenan kaga Bazoum ba zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ba ne. Kuna zuwa kuna yin labari, kuna ba da labari kuna cewa Bazoum zaɓaɓɓen shugaban ƙasa. Wane ne wanda ya ce muku Bazoum zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ne? Wa zaɓe shi? Ha? Ba Bazoum ba, Muhammadu Isu ma ba zaɓen shi aka yi ba. Muhammadu Isu ma da kanshi ba zaɓen shi aka yi ba. Ɗora shi ne aka yi. Ko? Tun da aka ɗora shi Nijar ta kama da wuta gaba ɗaya. Allah ne taimaka ma da cikin ikon Allah da rahamar shi, Nijar ba ta ƙone ba. Ha? Amma soji nawa aka kashe? Mulkin Muhammadu Isu, soji nawa aka kashe? So za ai su sun sani, in ku ba ku sani ba, ai su za su sani. Soji nawa ya rasa ran shi? Kawai a tada jirgi je kai hari inda so za su ke kashe su. Nawa aka yi? Wa'anga shugabannin na tarayya, wanda duk ka ji ya hito ya ba su wani goyon baya, to ba mutanen kirki ba ne ba. Baya cikin mutanen kirki. Saboda duk ɗan jarida da yake hitowa yana cewa Bazoum zaɓi shugaban ƙasa, in ba dan da masu lambar nan sun hana zagi ba, da sai mun zazzage shi. Wane ne wanda zaɓe shi? Gaba ɗaya ƙuri'un Bazoum sayan su ne, kashi 80 daga cikin 100, ko in ce kashi 90 daga cikin 100 na ƙuri'un Bazoum sayan su ne. Ko? A jihar Agadez mun gani da idonmu, mun ga inda ake ɗaukar mutane, ana cika mota da mutane ana ta cikin daji. Wai cikin daji fa ake taya da ƙuri'u, a ba ku kuɗi jika 10 ce, jika 5 ce, jika 7. Ni akwai wanda na gani ya bani wannan labarin, tare da shi muke, ya bani labari, ya ce su sun je zaɓe. An ɗauke su an kai su cikin daji, aka ba su jika 7 7, wasu aka ba su jika 10 10, suka jefa ƙuri'a. Aka ce Bazoum ne ake ma zaɓe. Cikin daji ake ɗaukan mutane a kai su, sai da aka kusan shekara ana wannan ɗaukan mutane ana ta cikin daji ana zaɓen ƙuri'u, ana tara. To, da lokacin zaɓe ya yi aka je wurin ƙirgan ƙuri'u aka kai su aka kai wannan ƙuri'un aka maka. Kenan an maka ƙuri'u kai baka san ma daga ina ƙuri'a take ba. Ko? Kaga an kawo ƙuri'u an maka, ka ce daga ina suke. Alhalin ma zaɓen nan da ake yin shi kawai dama a'a ana so ne Bazoum ya hau mulki, ba wai zaɓen shi ba ne ake so a yi. So ne ake dai ya hau mulkin kawai. Akwai wata manufar da ake da kwai wadda ake son Bazoum ɗin ya hau mulkin, wannan manufar a cika ta. Ko? Shi Muhammadu Isu ya ba Bazoum dama ne ya hau mulki, a'a in ya hau mulki ɗan shi ya ministan mai. Ko? Lokacin da Bazoum za ya sauka kuma ɗan shi ya hau takara kuma shi ya hau mulki. In ya so 'yan Nijar ɗin gaba ɗaya su mutu, su su rayu. To ta Allah ba taku ba. Gashi nan Allah ya kawo mu wanda yake ɗan ceton ƙasa, wanda ya hito daga gidan daraja, wanda ya san daraja al'umma, wanda ya san gashi gashi ya kamata ga abin da za a yi, shi ne san komi. Ba wa'anga bara gurbi ba, wanda ba san abin da suke yi ba.
Wanda ba san talakawa ba na wahala, ba san komi ba. Tun da Muhammadu Isu mulkin Nijar take ganin mugu abu. Abin da za ka ci sai ya maka wahala. Gashi nan sai ka tashi gidanka ba abin da za a dafa, ba abin da za a ci yau, ba abin da za a ci gobe. Kana ganin wahala. In ba Allah ma dauriya ba sai ma ka je kai sata. To a lokacin mulkin Tanja ƙauye muke mu, an taɓa kawo taimako nan ƙauye, ƙauye ne muke nan. A ƙauye muke, taimako ne aka kawo. Sai da na samu tiya 80, ni kaina na sai da na samu tiya 80. Ku faɗa mana akwai wanda ya hau mulki aka taɓa ba ma mutum ɗaya tiya 80 kai tsaye na taimako? Mutum ya faɗi in ya gani. Tiya 80 kenan, in tiya 20 20 ne buhu huɗu kenan ko? To tiya 80 na samu ni kaina. Ko? Wannan taimako ya Tanja ne ba da shi. Tiya 80 na samu. Amma tun da Muhammadu Isu hau mulki, taimako wannan da Nijar wanda ci ya ga taimako dai ko, to ni ban gan shi ba. An taɓa zuwa aka ce wai an kawo wani wake garinmu. Ni ko tiya 20 ne ma duka garin ma aka kawo tiya 20 ne, wai aka auna wake da hunjali, wai iri ne, wai an kawo mutane iri, wai da hunjali ana auna iri ana ba mutane, wai da hunjali. Ha? Wanda ya samu hunjali ɗaya da rabi, wanda ya samu biyu, wai iri ne aka kawo ga gari aka kawo mutane hunjali. Dan Allah ku diba wannan wulaƙanci. Wai taimako ne nan. Ha? Wai har su mutanen ga wai har suke wai jin zahin wai an yi juyin mulki, sun koma ƙauye da ƙasa ce a yi wannan, sai su kira ma ƙasa mugun alkaba'i daga wannan mugun zance. Ka dubi mai dalili. Ya koma Najeriya ya je da shi ki da yake bai san ma inda kanshi ke mai ciwo ba gaba ɗaya. Bai san ma inda kanshi ke mai ciwo ba, da wani bakin shi kamar takon doki. Wai shi nan, wai shi ɗan gwagwarmaya, ko gidan wane ko wane yake ma gwagwarmaya ma a yanzu, wane ma kake ma gwagwarmaya ma? Kai da kake can ɗan etaranje da kai ka koma wata ƙasa, kana koma ƙasar ka mugu alkaba'i. A ko wayan ka suna nan cikin ƙasa kuma da iyalin ka suna nan cikin ƙasa. Kuma duk abin da za ka aiko sai ya koma kanka insha Allah. Ba mai dalili kake ba, in ma mai tashi hankali kake, ba abin da za ka iya yi. Ka yi ƙare wannan haukan naka, ka san inda za ka nawa. Kuma sai na ga sai da za ka dawo Nijar. Ko kwara hulla ta hau mulki kai dai baka saka zo Nijar ka zauna ba. Ai iko suna nan suna jiran ka. Wai shi mai dalili.